Abin da ke gabanmu yanzu, ku da kuka kawo yanzu, ka zo za ka yi interview, kana kallo ƙungiyar dattawan Arewa ga abin da ta ce a madadinka kai Bahaushe, a madadinka kai ɗan Arewa, a madadinka kai Kiristan Arewa ko Musulmin Arewa. Ta yi magana a madadinka cewa za ta yi zaɓe 27, zaɓen da za su yi, za su zaɓi ɗan Arewa, ba za su zaɓi wannan mutum ba, Tinubu ba. To ai shine abu mafi tashin hankali da suka kawo maka. Kai ka zo kana wannan magana, ai har Najeriya ta naɗe ba za ka hana wannan malaman wannan abu. In ma ka ga wannan sun lafa, wasu za su tashi neman abinci ne. Kuma tun da ba doka a ƙasa, ka zagi mutum ba za a iya fitar maka da haƙƙinka ba. To yanzu sai 'yan Arewa suka je suka ce ba za mu zaɓi Tinubu ba. Ka gane ku? Ka je ka tono faɗa, zakanya ce ko zaki ka kashe mata ɗakar. To ya kake zato? Ka shirya faɗan? Da za su je su yi wannan magana, sun shirya magana, sun shirya faɗan. Kuma kullum ina gaya musu, kowannen su ya je ya diba ya ga local government ɗin shi zuwa ward ɗin shi, mutum nawa yake da shi, suwa suke sauraron ku a wuri, suwa ke da control na mutane, ya kuke da su, da yawunsu za ku yi kuku sai ku haɗu kurin kuna 'yan boko ku ce kaza ne.
Na ba don a gyara ne suka yi ba.
Sun je yawwa, ka je ka ce ba za a zaɓi Tinubu ba, ba shi ne shugaban ƙasa ba yanzu? Za ka iya cire shi ne? Za ka iya koran shi? To haka ake yi?
Kila ko don ya gyara ne zuwa gaba ya waiwayi arewan kila.
Ya gyara mai? Ka riga ka yi decision, ka ce ba za ku zaɓe shi ba. To kai mai kataka na ka da shi? Ina muku magana nan ba ta wasa ba. Tun daga local government, tun daga ward, abin da ya kai sama, abin da ya kai tarayya, abin nan me kataka, kana da dai mutane marasa kishin kansu jibgi a Arewa. Kana da su Alhaji Buguzum suna nan, ba abin da suke nema sai kawai ya za a yi su yaudar mutane a karɓi kuɗi. Kana da Malam Ɗan Ba'ura yana nan, ba abin da yake jira sai ya kawo aya ya yi bata fasarar da yake so don ya samu kuɗi. Kuma yana da suna kana da mutane magoya baya marasa sanin inda aka nufa. Babu talaka mai sauƙi irin na Arewa, babu talakan da ake zalunta irin na Arewa, babu talaka mai haƙuri irin na Arewa. To saboda waɗannan abubuwa kowa sai ya zo ya ja shi yadda yake so. To baka tunani akwai ubangijin shi? To in yawa mai da kaiwa kai yaya? Ala kulli halin ina so in ga maka su 20 da wani abu ne ko 35 da dai na san su. To a 35 ɗin ne su ne za su iya zuwa su kada Tinubu a Arewa? Ko sun zo sun tuttuɓi waɗanda suke da mutanen da za a haɗa a kada Tinubu? Gwamnoni dole su shigo, ko kana so ko baka so, gwamnoni dole su shigo, suke da madafan iko. Kuma akan madafan iko na akwai wanda suke ma mutane alheri. Aƙalla dai baka ɗauko gwamna da wanda bai gwamna ba, da wanda ya gwamna da wanda ke yin gwamna, baka ɗauko su ka ce ba komai ba ne su. To kun tuntuɓe su? Kun tuntuɓi duk lalacewa 'yan majalisa, sanatoci da sauransu? Kun tuntuɓe su? Kun zauna da su? Kun zauna da malamai na gaske? Kun zauna da 'yan siyasa na gaske? Kun zauna da sarakuna na gaske? Kun yanke wannan shawarar cewa a'a, mu ɗauko shugaban ƙasa daga abin daga Arewa? Duk kun yi wannan? Kun shirya? To sai ku zo ku yi wannan statement. Ai inda gaske suke, ai aiki ake. Kuma ni na ce musu kada Tinubu yana iya yiwu, amma wahala ke gare shi a Arewa, ba irin Arewa yanzu ba.
Saboda Tinubu, na gaya musu haɗarin Tinubu a siyasa. Na gaya musu haɗarin Tinubu a siyasa. Kuma har yanzu ba mu da ɗa ɗaya a arewa wanda ke da ƙarfin da zai iya tunkara haɗarin Tinubu. Sai kisan baƙi ne, sai taro. To an yi taron? Allah ji kan Janar Shehu Musa Yar'adua. Allah ka ba, Allah ka sa ya huta. Allah ka yafe masa kurakuransa. Ina Janar Shehu Musa Yar'adua ya mutu, Usain. Me muke da shi?
Sun yi iyaka abin da za su yi domin ƙasar nan, musamman
Abin da ya shafi masallaci ma za mu haɗu da su, ba sa iyawa. Su Janar Yar'adua da ake zagin su masallaci. Ba abin da ba su kai ma arewa gudunmawa. Su Janar Babangida. Ba abin da su Janar Babangida ba su yi mana a ƙasar nan ba. Ko su TY Danjuma, duk gasu nan sun yi mana. Amma yanzu kun zo kun tsallake wannan ƙungiyar taku, ba cikin ku ba wanda zai iya ciwo local government ɗaya. Kuma kun zo kuna magana da yawunmu, kuna so ku lalata mana al'amari. Mun zauna, mu zauna mu ga za mu iya kada Tinubu, oke za mu iya. Ya za mu kada Tinubu? Ku zo ai magana. Idan ba zai kadu ba, mu bi shi mu haƙura ya kama shekara 4. Kar mu shiga opposition. Abin da ba za mu iya ba, ba kwa iyawa, ba kwa iya komai sai labari. Wanda aka aika aka zo aka ba shi kuɗi, magana ta ƙare. Kun gane? To don me ba za mu zo mu zauna ba? Kowane jiha aƙalla a ɗauko mutum 15. A zo a je a conference, a zauna na sati guda ko kwana 3. Cikin ku ba mai iya financing wannan, sai dai a je wurin wani gwamna ya yi. To in bai ba fa, in yaran Tinubu ne. Na aka zo aka yi kan ilimi, kan addini, aka zo Jos aka zauna aka jefa ƙuri'a tsakanin Buhari da su Kwankwaso da su Atiku, aka zaɓi Atiku. Amma da sahe aka zo aka baku kuɗi, da sahe kuka zo kuka yi Buhari. Su malamai nake magana.
Ciyama, mun ga wani abu da ba mu saba gani ba. Dukkan hirar da muke da kai a yau, mun ga kana ta zubar da hawaye, ko in ce kwalla. Akwai wani abu da ka iya tunawa ne ya sa hakan?
Babu wanda zai iya sadaukar da dukiyarsa don arewa. Babu wanda zai iya sadaukar da rayuwar shi don arewa. Duka cikinsu. Domin ba su da halin. Don me suke yaudarar kansu, suke yaudarar mutane? Mu da kanmu mun san abin da muka yi. Ko Buharin nan. Shi yasa in mun mai Allah isa dole ta kama shi. Bai sa mu ba, bai sani ba. Zaben shi na farko da ya faɗi, muka baro Gusau cikin ƙarfe 1 na dare muka taho Kaduna. Muka san me muka je mu yi. Muka dawo Kaduna, muka zo muka iska an declaring zaɓe. Kuma muna PDP, muka zo muka bi shi don ya ci zaɓe. Amma aka zo Allah ya bashi, Allah ya nuna mana cewa ba daidai muke ba, son zuciya muka. Me ya faru? Yanzu cikin masu cewa kaza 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 nan, akwai wanda na tabbatar da aka ce Janar Yar'adua ya juya mulki, sai da ya mare shi a kurkuku. Ya doki Janar Obasanjo a kurkuku. To wannan ne arewa za ta zo har ya riƙa zuwa gurin arewa yana mata magana? Janar Yar'adua fa. Janar Yar'adua shi ke faɗi, tun da yaron nan ya mare ni ina kurkuku kuma zan fito ba, ya fito. Musa habbai ne na kusa da shi. Amma ba mu ce mashi komai yasa. Ban taɓa ce ma Yar'adua yasa ba. Duk wanda ya san da shi zai ɗauka ma faɗa miki. Na sha ce mai ba daidai ba ne. Kuma bai taɓa mai da duka ba shi ga yaro.